Ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a jiya Asabar cewa al'amura sun rincaɓe a gabashin Ukraine yayin da ƙasar Rasha ke ci gaba da lugudan wuta a yankunan Chernihiv, Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk, Kharkiv, Luhansk, Donetsk da kuma Mykolaiv. A cikin jawabinsa na dare, shugaban na Ukraine ya ce Rasha tana ƙara tura sojojinta da dama don ganin sun karya mana lago. Jami'an Ukraine sun ce sun daƙile ayyukan Rasha a jiya Asabar a birnin Bakhmut da aka yi wa ƙawanya da ke gabashin ƙasar. Zelensky ya lashe takobi a ranar Juma'a cewa ba zai sake Bakhmut ba. Ya ce za mu gwabza faɗa har sai inda ƙarfinmu ya ƙare. A wata hira ta wayan tarho a jiya Asabar, Zelensky ya tattauna da Firaministan Birtaniya Rishi Sunak game da sabon hali da ake ciki a Ukraine, kuma dukkansu sun amince da kai ƙarin tallafin soja cikin gaggawa daga ƙasashen yamma don tunkarar ayyukan sojojin Rasha. Sun kuma tattauna akan jurewar sojojin Ukraine na dogon lokaci. Islamabad za ta buƙaci shugaban ƙungiyar Taliban na Afghanistan mai gudanar da ayyukansa a ɓoye da ya ja kunnen 'yan ta'adda a Pakistan bayan wani harin ƙunar baƙin wake da ya kashe 'yan sanda da dama a wani masallaci, in ji jami'ai a jiya Asabar. Tun bayan da 'yan Taliban suka koma kan karagar mulki a birnin Kabul, Pakistan ta fuskanci tashe-tashen hankula a yankunan da ke kan iyaka da Afghanistan, inda 'yan ta'addan ke amfani da wurare masu tuddai wajen kai hare-hare, kana suna kaucewa gano su. Masu bincike sun zargi reshen ƙungiyar Taliban ta Pakistan, 'yan bindigar nan da suka yi ƙaurin suna a yankin, da laifin kai harin bam na ranar Litinin da aka kai a Peshawar wanda ya kashe mutane 101 a cikin halkwatan 'yan sanda. Ƙungiyar Taliban ta Pakistan tana da nasaba da manufofi ɗaya da ƙungiyar Taliban ta Afghanistan ƙarƙashin jagorancin Hibatullah Akhundzada, wanda ke ba da umarni daga maɓuyarsa a kudancin birnin Kandahar. Mataimaki na musamman ga Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif mai suna Faisal Karim Kundi ya ce za a aike da tawagogi zuwa Tehran da Kabul domin neman su tabbatar da ganin 'yan ta'adda ba su yi amfani da ƙasashensu wajen kaiwa Pakistan ta'addanci ba. A jiya Asabar kallo ya koma sama yayin da wani balan-balan leƙen asiri da ake zargi na ƙasar China ne ya wuce a tekun gabashin Amurka, inda hukumomin yankin suka gargaɗi fararen hula kafin aka harbe shi a lokacin da ya bi ta kan tekun Atlantika. Injiniyan manhaja kuma mai bibiyar guguwa Brian Branch ya ɗauki hotunan balan-balan da ke sama da yammacin jihar North Carolina sa'o'i kaɗan kafin aka harbe shi. Ya iya ya hango wani kaya a rataye daga wani wuri mai zagaye, farin balan-balan wanda jami'ai suka ce ya kai girman motocin bas na 'yan makaranta guda uku. Da ranar jiya Asabar ne aka harbo shi a gabar tekun Carolina, kuma an fara aikin tattaro buraguzan shi. A baya gwamnatin Biden ta yi jinkirin harbe balan-balan saboda haɗarin da ke tattare da yiwuwar buraguzan za su faɗo ƙasa akan mutane. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. An kuɓutar da wani likita ma'aikacin Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO da aka sace shi a Mali, kamar yadda hukumomin yankin suka shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa a jiya Asabar. An sako Diawara Muhammadu, likita mai tallafawa WHO a yankin Menaka a ranar 2 ga watan Fabrairu, in ji wani jami'in kiwon lafiya a garin na Menaka da ke arewacin Mali, ya kuma ce yana cikin ƙoshin lafiya. Wani jami'in yankin ya ce an sako ma'aikacin lafiya na WHO a wani wuri da ba shi da nisa da birnin Gawo ta yamma. Ya ce mutumin ya faɗa masa cewa ba a musguna masa ba. Ya kuma ƙara da cewa har yau ba iya gano wanda ya garkuwa da likitan ba. To a shekarar 2012 ne ƙasar Mali ta fada cikin mawuyacin hali na fama da rashin tsaro da kuma tashe-tashen hankula da suka hada da sace 'yan ƙasashen waje da ma 'yan ƙasar Malin. Dalilai dai sun hada ne da neman kuɗin fansa da kuma ramuwar gayya. A jiya Asabar jam'iyyar Democrat ta amince da aniyar sake inda za ta fara gudanar da zaɓen fidda gwani na shugaban ƙasa na shekarar 2024, inda ta maye gurbin jihar Iowa da jihar South Carolina a matsayin jihar da ke kan gaba a gagarumin matakin sauyi.